Saninmu ne cewa ranar tashin kiyama babbar rana ce, kuma yarda da ita da yin imani da ita ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida waɗanda aka gina imani a kansu, kamar yadda ya shahara cikin hadisin Jibril, hadisin Umar dan Khattab wanda Imam Muslim ya ruwaito. A gabar maganar da ta shafi wannan ya ce akhbirni anil iman, ya ce an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wato imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, sannan imani da kaddara. Wato imani da tashin kiyama ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida, ta yadda mutum ba zai zama mummuni ba har sai ya yarda cewa lallai kiyama za ta tsaya. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi amfani ta hanyoyi daban-daban da salon zance daban-daban wajen tabbatar wa mutane kiyama za ta iya tsayawa. Shi Allah zai tashi kiyama ɗin, duk da akwai wanda suke inkarin ta cewa ba za ta zo ba, suna ganin idan an mutu ba za a sake tayar da mutane ba. Sai Ubangiji ya tabbatar da hakan za ta yiwu ta hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, halittar abin da yake mai girma wanda ɗan adam ke iya gani. Idan ɗan adam yana ganin shi in ya mutu ba za a iya tashinsa ba, to ya duba ya gani tsakanin halittarsa da halittar sama da ƙasa wacce tafi girma. In akwai tsammanin wahala wajen aikin, wanne zai fi wahalarwa, a tayar da ɗan adam ɗin da ya mutu ko a halitti sama da ƙasa? Allah ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Halittar sama da halittar ƙasa su suka fi girma sama da halittar mutum, sama da halittar ɗan adam, sai dai mutane da dama ba su sani ba. A antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Samar da halittar sama da samar da halittar ƙasa ya fi wahalarwa inda akwai abu mai wahala a wurin Ubangiji. Ashe tun da sama ba ta yi wa Allah wahalar samarwa ba, farfado da mutum bayan ya mutu wannan ba zai zama abu mai wahala a wajen Ubangiji ba. Sannan abu na biyu, kafa hujja da samarwar fari dan a tabbatarwa da dan adam yiwuwar samarwa ta biyu. Samarwar fari da babu mu, Allah ya samar da mu, to yaya bayan mun mutu kuma zai kasa farfado da mu ya tayar da mu? Wanne zai fi wahala, a samar da abu bayan babu shi ko a gyara shi bayan ya lalace? Ina jin samarwa daga babu zai fi wahala sama da gyarawa bayan ya lalace. Da haka Ubangiji ta ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ard wa huwa al-azizul Hakim. Shi Allah shine ya farar da dan adam, ya samar da shi daga babu, sannan shine zai farfado da shi bayan ya mutu. Farfado da shi bayan ya mutu shine abu mafi sauƙi. Allah ya ce shine abu mafi sauƙi, ba wai dan shi a wurinsa akwai abu mai wahala ba, sai dan yi mana magana da yaren da za mu ji mu mutane. Amma hukuncin abun a wajen Allah alkullu alaihi hayyin, al-ijad min al-bidaya wal i'ada ba'da an-nihaya, dukkan sa abu ne mai sauƙi a wurin Allah ta'ala. Wa huwa ahwanu alaihi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Da haka ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Sai ya ce me? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwal marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi wanda ya samar da halitta daga babu shine zai sake farfado da ita. Dalili na uku bisa ga cewar kiyama din za ta yiwu, wanda Allah ya amfani da shi cikin Alqur'ani dan jan hankalin mutane, rayar da ƙasa bayan ta mutu. A duk shekara muna ganin mutuwar ƙasa ko mu ga rayuwarta. Mutuwar ta shine lokacin da ruwan sama ya yanke, ƙasa za ta bushe, iska ya rinka ɗaukan ta ko ina, sai kuma mu ga rayuwarta bayan ruwan sama ya sauka, sai ta rayu, sai ta yi kyau, sai ta fitar da tsirrai daga cikinta, dangin kayan abinci da ciyayi, duniya ta yi kyau, sannan kuma sai ta sake mutuwa idan ruwa ya ɗauke. To wannan wata ƙaramar kiyama ce wadda take maimaituwa kowace shekara dan a nuna wa ɗan adam yiwuwar babbar kiyamar da take tafi.
Shi yasa idan an yi maganar rayar da ƙasa bayan mutuwarta, sai a yi maganar tashin kiyama. Ga misalai: wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Yana daga cikin ayoyin Allah zaka ga ƙasa khashi'a, wato matatta, ta bushe ta kekashe. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma, idan mun saukar da ruwa a kanta, ihtazzat wa rabat. Lafazin rabat sai ta kumbura, ma'ana zadat kenan. Ihtazzat sai kuma ta tsatsage, sai tsirrai su fito daga cikinta. Kaga ta rayu kenan. To da Allah ya faɗi wannan sai ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, wanda ya rayar da ita bayan mutuwar nan tata, to zai rayar da mutane bayan mutuwarsu. Haka ya ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan maita. Abin da nake so in ja hankalinmu da ya ce wa ahyayna bihi baldatan maita, ruwan da muka saukar sai muka rayar da gari bayan ya mutu, ƙasa bayan ta mutu. Sai Allah ce kazalikal khuruj, kamar haka ne fitowar ku daga cikin kaburbura take. Waɗannan misalai sun maimaitu cikin Alkur'ani mai girma. Daga nan gurin misali na gaba wanda Allah ya amfani da shi wajen yiwuwar tashin kiyama, wato shine rantsuwa da Allah ya yi hasso uku akan zai tashi kiyama. Baya bukatan yi mana rantsuwa, amma yayi haka dan tabbatarwa. A wurare guda uku ya ce wa manzan Allah ka ce musu kiyama za ta tsaya, ka ce ina rantsuwa da Allah kiyama za ta tsaya. Wuri na farko cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimujizin. Wai suna tambayar ka kiyaman nan ku gaske ce? A haqqun hu, gaske ne kiyama za ta tsaya? Sai Allah ce qul i, sai da so i kiyama za ta tsaya. Wa rabbi innahu lahaq, ina rantsuwa da Allah gaske ne kiyama za ta tsaya. Wuri na biyu a farko farkon suratu Saba, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Wai kafirai suka ce kiyama ba za ta zo mana ba. Allah ce qul bala, ka ce ba haka ba ne ba. Magana ku cewa ba za ta zo ba, wannan maganar ba haka ba ne ba. To yaya take kenan? Za ta zo kenan. Wa rabbi la ta'tiyannakum, ina rantsuwa da Allah sai kiyama ta zo muku. Wuri na uku wato shine cikin suratu Taghabun, za'ama allazina kafaru allan yub'athu, sai Allah ce qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kaga wannan rantsuwa da Allah ya maimaita har sau uku cewa annabi yawa mutane rantsuwa kiyama za ta tsaya, ai ba za ta tafi haka ba, lallai kiyama za ta tsaya. To waɗannan misalai ne daga cikin misalai da suke nuna tabbatuwar tashin kiyama. In akwai bukatan ƙari na biyar, Allah ya nuna mana waɗansu halitta da an yi su sun mutu kuma ya rayar da su. Muna sane da labarin wani mutum wanda ya bi ta gari ya ga garin duk sun mutu, yake mamakin yaushe wannan za su sake tashi. Sai Allah ya ɗauki rayuwarsa har bayan shekara 100 sannan aka tayar da shi. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu 100 amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista 100 am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Kaga wannan an kashe shi an rayar da shi ya gani. Ga tsuntsayen Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arni an kai abin nan ya ce nuna man kaifa tuhil mauta qala wa lam tu'min, ya ce baka yadda ba, ya ce bala walakin li yatma inna qalbi, ina sai in ƙara samun yaqini da natsuwa. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. Aka rayar masa su ya gani. Ga mutanen Banu Isra'ilawa da suka yi kisan kai, aka rasa waye kisan kan.
Za su yi kisan kai da juna, suka je wajen Annabi Musa. Annabi Musa ta hanyar wahayi ya musu umarni su je su nemo saniya, idan sun yanka su ɗauki wani ɓangare na saniyar su daki mamacin, zai tashi yayi magana ya ce ga wanda ya kashe ni. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Kamar haka ne Allah madaukakin sarki ke rayar da matattu irin yadda kuka ga ya faru. To kaga wannan ai dalili ne na biyar, an mutu an farko mun gani a cikin Alqur'ani. Wannan na cikin suratul Baqara au kallazi, shi ma da wancan saniyar Banu Isra'ilawa shi ma da cikin suratul Baqara, sannan kuma wato tsuntsayen Annabi Ibrahim su ma dai cikin suratul Baqara, sannan irin mutanen da Annabi Isa alaihi salam ya rayar da su da umarnin Allah, shi ma duk wannan ya zo cikin suratul Ali Imran da cikin suratul Ma'ida da wasu surare wanda ke nuna yiwuwar tashin kiyama. Da haka ko shakka babu kiyama za ta tsaya.